Ga mafi yawancin al'adu da addinai, haramun ne mace ta auri miji sama da ɗaya, amma ga wannan ƙabilun 'yan ƙasar Uganda ba haka abin yake ba. Rayuwarta ta sha bamban da rayuwar sauran maƙotanta. Ba ta taɓa yin aski ba, kuma a cewar mutane tana iya tasar da matattu. Bugu da ƙari kuma tana da igiyar aure ba ta namiji ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har maza bakwai. Sannan tana ikirarin ƙara wasu mazan da zarar rauhanai ko kuma shugabanni kamar yadda take cewa sun umarce ta. Wannan ita ce rayuwar Alman mai maganin gargajiya wadda ake wa laƙabi da Malama Mai Rauhanai da ke ƙasar Uganda. A tattaunawarsu da tashar labaran Afrimax, Malama Mai Rauhanai ta tabbatar da labarin yadda aka yi ta auri wasu daga cikin mazajenta waɗanda rauhananta suka zaɓa mata domin ta haifi 'ya'ya masu yawa wadda za su zama silar ƙarin ƙarfin ikonta. A cewar Malama Mai Rauhanai, hidimar da take yi wa rauhanai na buƙatar ta haifi yara da yawa, kuma ya zama dole ta bi umarnin rauhanai, amma dai sai dai ta haifi ɗa ɗaya tak da kowanne daga cikin namijin da ta aura. Ta ƙara da cewa ni likitar gargajiya ce wadda nake iya amfani da ikon rauhanai don warkar da mutane. Domin ƙara samun ƙarfin iko dole ne in tara 'ya'ya ta hanyar aure domin in ƙetare wa ɓacin ran rauhanai na, a cewarta. Yanzu haka Malama Mai Rauhanai tana da 'ya'ya shida, amma har yanzu ba su samu haihuwa da sabon mijinta na baya-bayan nan ba. Abin sha'awar a nan shine Malama Mai Rauhanai ta tabbatar da cewa mazajenta suna rayuwa cikin jituwa da fahimtar juna. Kowanne daga cikin mazajenta ta gina masa gida tun kafin su yi aure. Game da yadda take gamsar da su ta hanyar hakkin kwanciyar aure kuwa, ta ce ita kaɗai ce ke da ikon neman namijin da ta ga dama a lokacin da ta ji tana da buƙata, kuma takan zaɓi gidan da take son kwana da kanta ta je ta kwana. Ina gamsar da su su duka lokaci zuwa lokaci, sannan babu ɗaya daga cikinsu da ya taɓa yin ƙorafi ko gunaguni game da buƙatunsa, kuma babu wadda zai kuskura ya yaudare ni ko ya ci amanata, saboda rauhanai za su saukar min da wahayi tun kafin al'amarin ya faru, in ji Malama Mai Rauhanai. Ta zama tamkar sarauniya a gurin mazajenta, domin ko tafiya ba sa barinta ta yi da ƙafafuwanta, sai dai su ɗauke ta a kan gadon kara. To amma ko taya take zaɓar mazajen aure? Alman ta ce,
Nanjye ntabwo ari jye. Ubundi jyewe nakubwiye ko ntiyobora, nyoborwa n'abakuru. Kubana n'abagabo benshi rero ni abakuru babintegetse.
Ko ita a karan kanta ba ta da iko da kanta sai abin da rauhanai suka yanke mata. Don haka rauhanai sukan sanar da ita a mafarki su nuna mata mutumin da suke so ta aura, kuma yawancin mutanen ba na nesa ba ne, don haka ita kuma sai ta turawa da mutum gayyata zuwa wajenta. Kuma saboda ƙarfin ikon rauhananta ba wadda ya isa ya ƙi zuwa ko ya ce bai amince ba. Ba tare da ɓata lokaci ba sai a ɗaura musu aure. Kawai turƙashi. Mutane a nan suna tsoro na sosai, don haka ba wadda ya isa ya tambaye ni dalilin auren mazaje da yawa ko kuma me yasa a cikinsu ba wadda ya taɓa yin ƙorafi, in ji ita Malama Mai Rauhanai. A cewar ɗaya daga cikin mazajenta,
Ntabwo twakundanye igihe kirekire, ariko haciyeho urukundo, nta bantu bashobora kubana nawe urabizi badakunda.
Da farko dai babu soyayya tsakaninmu sai daga baya, kuma ita likitar gargajiya ce a nan wadda kowa ke alfahari da ita. Lokacin da ta kira ni zuwa gidanta sai kawai ta ce min tana so in zama mijinta. Ni kuma ina ganin lokaci yayi da ya kamata na yi aure, don haka na ji daɗin wannan batu nata, inda nan da nan na ce na yarda, kuma tana iya ƙoƙarinta don ganin ta biya mana buƙatunmu tare da ba mu darajarmu a matsayinmu na mazaje, kuma ba ma kishi a tsakaninmu, shi yasa rayuwarmu ta zama abar ƙayatarwa. Game da dogon gashin da ke kanta kuwa, Malama Mai Rauhanai ta ce,
Yumva wa mugabo bita Samusoni wo muri Bibiliya, umusatsi yari afite ni nk'uyu wanjye rero nanjye.
Tun da aka haife ta bata taɓa ko da rage gashin kanta ba, domin hakan gadon gidansu ne, kamar yadda ta sani a cewarta bata taɓa ganin kakarta ta rage gashin kanta ba. Kai wasu mutanen ma har raɗe-raɗi suke cewa ai ko gumi Malama Mai Rauhanai ba ta yi.